Gidan Yari, Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri Muhammad ya nufo wajen gadon yana kiran sunansa a hankali. Ƙanwar mahaifiyarsa kuwa ta fita da gudu don kiran doctors. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi. Ya kai dubansa kan Prince Muhammad. A hankali ya buɗe bakinsa da muryarsa da ta canza amo ya ce, "Muhammad, ya haka aka kulle ni tamkar mahaukaci?" Muhammad na son faɗa masa dalilin ɗaure shin da aka yi, ya ji ya ɗaga murya da ƙarfin amo ya ce. Cikin tashin hankali a yanayinsa da yanayin muryarsa ya ce, "Ku kwance ni, ni ba mahaukaci ba ne, ku kwance ni." Likitan da ya shigo da sauri da abin auna bugun zuciya rataye a wuyansa da takarda a hannunsa, bayansa nurse tana tura ɗan abin da ke ɗauke da magunguna. Suka ƙaraso wajen gadon da Abdul ke faman kuma tayar da wata tarzomar. Ya yi gaggawar zuwa kusan gadon yana daidaita allurar barcin da ya tsira cikin sirinji da niyyar zuba ta cikin ƙarin ruwan da ke tafiya. Muryarsa cikin yanayi na jigata ya ce, "Haba dakta, kar ka ƙara min allurar barci mana. Sai yaushe za ka bar ni na je na gana da mahaifiyata? Ka bar ni haka dakta, ka ji." Tsaye ya yi yana dubansa. A hankali ƙanwar mamarsa ta matso kusa da shi. Hannunta ta ɗora da ke rawa saman hannunsa tana dubansa ta ce, "Abdul, idan kana irin haka ba za a iya barinka ba. Kar ka ji wa kanka ciwo ta hanyar faɗa. A haka ko ka tayar da hawan jininka. Abdul, shin kowane mai rai ba mamaci ba ne? Don Allah ka rufa mana asiri ka dawo da tunaninka. Ka kwantar da hankalinka haka Abdul. Musulmi ne fa kai." Da ciwo Abdul da firgita da gigita. Sai dai imanin da ke tare da kai na kasancewarka musulmi zai hana ka wasu abubuwan. Ka nutsu Abdul. Ta rasu, ta rasu. Ba za ta dawo ba. Ka farka Abdul. Kai da ya dace a ce kana tsaye a kan ƙafafuwanka, ka cire jarumta ka ara wa kanka. Ka daina haka Abdul. Ba ni da kowa yanzu daga kai sai Ni'ima. Ba ni da kowa Abdul. Ita da ke ba shi baki sai ta fashe da kuka tana duƙewa ƙasa. Idanuwansa ya lumshe, bai ci gaba da kokawar da yake yi ba, bai ci gaba da wani hayaniya ba. Sai dai fuskarta da irin rayuwar da ya yi a kusa da ita kafin ta amsa kiran Allah. Shi ya ɗan ja da maganarta na ɗaukar mai tsaro ne don a tunaninsa shi kaɗai ake iya neman rayuwarsa. Shi kuwa ya san me ya taka. Ashe ashe abin zai haura har haka? Ashe za a cin masa a daidai lokacin da bai yi tunani ba, bai kawo wa ransa ba. Shi kenan yanzu babu Ummi ta tafi. Shin ka yi mata addu'a ɗaya ma kuwa Abdul? Da sauri ya buɗe idanuwansa ya sauke a kan fuskar Muhammad. Da hannunsa ya nuna masa carbin hannunsa. Hakan ya saka Muhammad ƙarasowa kusansa yana miƙa masa carbin. Karɓa ya yi yana dubansa ya ce, "Muhammad, a kwance ni ka ji." Muhammad ya gyaɗa kansa ya shiga kwance bel ɗin da aka ɗaure shi inda dakta ya so hanawa, amma ya nuna masa ba komai. Ana kwance shi ya roƙi da a kama shi. Bayi ya shiga ya yi abin da zai yi ya ɗauro alwala ya fito. Zama ya yi saman sallaya ya shiga ramuwar sallolin da ke kansa. Ba zai iya yi a tsaye ba domin kuwa juwa yake yi sosai, don haka ya yi a zaune, wanda ya ɗaukar masa lokaci sosai. Yana gamawa ya duƙufa yana ta jan ƙulhuwallahu wa mahaifiyarsa har ma da sauran iyayensa da kullihin musulmai. Yi yake ba ji ba gani. Har ya ɗago ya tsira wa waje ɗaya ido yana mai tuna yadda ake saka wa mutum likkafani. A haɗa yatsunansa a ɗaure, a toshe hancinsa da kunnayensa da kaɗa, a naɗe shi da likkafani bayan an ɗaure ƙafafuwansa. Kaɗa, wasu za su ce ba su san kaɗa ba, auduga. Su ma mutanen Nijar kaɗa suke kiranta kenan. Na ɗauka sai mutanen Katsina kaɗai ke kiran auduga da kaɗa. To Allah ya sa mu dace, ban san kowane yanki su ma suna kiran auduga da kaɗa ba. A haka ya yi tunanin irin matsewar rami, a ɗora ka saman hannunka na dama, a jera itatuwa a rufa ƙasa a kanka. Shi kenan an baro ka, kana ji za ka rinƙa jin takun 'yan uwanka da iyayenka har su baro maƙabarta. Yanzu haka aka kai mahaifiyarsa ba tare da rakiyarsa ba? Haka aka saka ta ba tare da sanin shin ana bi a laluma ana ta addu'a ko saka tan kawai aka yi. Shi yaya amsar cikin kabari za ta zo mata? A yanzun da take kwana 10 da rasuwa, shin tana cikin rahamar Ubangiji a cikin wannan ɗaki ɗan kurkuku wanda yana iya zame mata yalwatacce ko akasin haka? Ya Allah ka ji ƙan iyayenmu. Ya Allah ka ji ƙan magabatanmu. Allah ka ji ƙan kullihin musulmai.
Ya Allah ka ba mu guzurin tarar da su na alkhairi. Haka ya yi ta zubar da hawayen da yake kukan zuci sosai. Washegari da ta tashi sai wajen ƙarfe 10 ta shirya don zuwa makaranta. Ita dai kallonta kawai take. Don ta yi mata magana ta saka wani ɗamammen wando da 'yar riga ta ɗora hula a kanta. Sai dai ga mamakinta ko ta nuna mata kar ta saka. Sai ma jakarta da ta miƙo mata wacce ta haɗa mata kayan buƙatarta na makaranta. Suka fito suka shiga mota. Direba na jan su. Hafsa na kallon titin. Ita kuwa ta tsira wa Hafsat ido. Murmushi ta yi ta ce, "Hala kin yi fushi." Hafsat da ta san da ita take, sai ta yi kamar ba ta san da ita take yi ba. Hannunta ta miƙo za ta taɓa cinyar Hafsa da niyyar yi mata magana. Sai dai Hafsat ta janye ƙafarta ta zabga mata harara ta ce, "Kar ki yarda ki taɓa min ƙafa." Murmushi ta yi tana janye hannunta irin ta yi haƙuri, ba taɓa ta za ta yi da wata niyya ba. Tana kallonta ta ce, "Kin dai san na girme ki." Hafsa ta juyo da manyan idanuwanta ta sauke saman fuskarta. Tsaye ta yi tana dubanta tana kallonta. Tabbas ta girme ta. Kanta ta juyar bata ba ta amsa ba dai. Bata gaji ba ta ce, "Idan har na ɓata miki rai ne ki yi haƙuri kin ji. Kin ga na saka kayan nan ko ki hana ni." Hafsat ta juya tana kallon ta again. Ko na hana ta? Ita mahaukaciya ce ko me? Kanta ta girgiza kafin a hankali ta ce, "Ki riƙe damarki tun kina da damar hakan. Kar wauta, bacci, sangarta ya saka ki aikata aikin da na sani. Ke naki mai sauƙi ne. Ki fita harkar samarin zamani, idan wani ya haɗiye ya kawar da kai, wani zai ɓullo maki ta inda baki taɓa zato ko tsammani ba. Ina iyayenki suke suka bar ki kike aikin nan? Bauta ce a gayance fa. Ba kya bacci sai kin tabbatar da ina cikin kariya tamkar mahaifiyata. Iyayena kansu suna gefensu suna hutawa, ke kuwa kina tsaye a kan ƙafafuwanki. Ke ba ki da gata ne? Fatar jikinki ba ta nuna ke ɗin wahala ta kai ki zama mai tsaron lafiyar wani ba. Ba ki da dad da mom ne? Ina nufin sun wulla ne?" Ta faɗa da yanayin shaƙiyanci duk don ta ƙula ta. Murmushi ta yi na zuci ta kawar da kanta. Motar da ta gani tun da suka hau bakin babban layi ce dai bata daina bin su ba, kuma ga shi suna faman su shiga ta wani lungu. Juyowa ta yi wajen direban za ta yi masa magana, amma ga mamakinta hular da ta bai wa direban da ke tuƙa su ba ita ce a kanta ba. Gabanta ne ya faɗi. Tabbas ta shagala yau. Tunanin iyayenta da ta kwana yi da ƙuncin zuciya ya saka ta a duniyar shagalta. Wannan duk inda ya fito ba direban da yake tuƙa su ba ne. Abayar da ke saman wando da rigarta ta kwaɓe cikin hikima, kafin ta samu dabara ta haska madubin da ke cikin POS ɗin wayar da ke hannunta. Tabbatarwar da ta yi cewar ba shi ba ne ya saka ta saka rigar nan tata, ta shaƙo wuyansa. Ihu yarinyar ta saka inda shi ma abin ya duro masa a bazata, don haka ya shiga ƙoƙarin ƙwatar kansa da kuma ganin motar ba ta faɗi ta kashe su ba. Ihu take tana faɗin, "Za ki kashe mu ke, za ki kashe mu." Ƙafarta ta saka ta hamɓara mata kufuto a wajen da ta san ko da ba ta suma ba, to fa za ta tafi duniyar jigatar da zai hana ta magana. Suma ya yi, inda ya ɗora kansa saman sitiyarin motar. Da sauri ta tsallaka ta mayar da shi gefe sannan ta warci motar da ke tangal-tangal, tana faman maka su da garu. Attach ɗin da ke saman kanta ta cire da hannunta na hagu ta yar saman direban da ya tafi duniyar suma. Sai da ta gama tare jinin hancinta ta ɗago duk a firgice tana ta zarar ido, ganin sun canza hanya su da za su ɗauki hanyar da za ta kai su University. Sun canza sun durfafi police station ɗin da ya fi kusa. Ta gama sarewa, inda Hafsa ke wani irin tuƙi cike da ƙwarewa da kuma gadari, har ta samu ta ƙaraso. Nan ta ga suna faman juyawa da gudu ta tsayar da motar kusa da wani police da ya miƙe ya nuno motar ta da bindiga kan ta tsaya ko ya harbe ta, kar ta shigo masa police station a irin tuƙin nan. Tana tsayar da motar ta fito da gudu. Takardar da ke aljihunta ko na ce kati ta nuna masa, shaidar ita ɗin ko wace ce. Sannan ta warci babur ɗinsa ta yi masa nuni da ya tsare mutanen da ke cikin motar. Wani irin tuƙi take yi wa babur ɗin, inda take magana da BS kan hanyar da ta ga motar da ke bin su ta bi, sannan tana biye da motar saman babur. Cikin azama da wani irin gudu suka ɗauki hanya, nan Allah ya ba su sa'ar cafko mutanen cikin ƙwarewa da aikinsu, suka kama su, sannan suka koma police station. Kallonta kawai yarinyar ke yi da muguwar sha'awar aikinta a yanzun kam. Ta burge ta irin yadda ta tuƙa motar da ke faman juyewa da su, irin yadda yarinya ƙarama da ita ta warci babur ta yi musu irin tuƙin nan. Kai da za ta samu wannan aikin ta zama irin wannan baiwar Allahn da ta so.
Ta gama tafiya da ita. A lokacin da ta mayar da abayarta ta fito cikin natsuwa tana goge jinin da ke zuba a hannunta wanda ta ji a lokacin da ta daki gilas ɗin motar, ta dubi yarinyar da ta gama baiwa tsaro. Murmushi ta sakar mata ta miƙa mata hannu kan su yi sallama. Ita ma cikin murmushin ta bata hannun suka yi musabaha. Murya ƙasa-ƙasa Hafsa ta ce, "Bawa na tsintar kansa a rayuwa kala-kala. Idan yana da dabara zai ɗauke ta yadda ta zo. Babbar dabarar da bawa zai yi wa rayuwarsa shi ne ya iya riƙe opportunity. Ba ta fiye zuwa sau biyu ba, friend." Da haka ta saki hannunta ta juya cikin tafiya ta yanga, irin ta 'yar budurwar da ta cika ta batse take taƙama da sura mai kyau. Hafsa ta gama hardace abubuwan da aka koya mata. Hakan ya sa ba za ka taɓa tunanin tana iya jurewa ta daki faɗa na mamaki ba. Tun da ta taho ya shagalta da kallonta, yanayin yadda take shawagi ga sassanyar iskar safiya na kaɗa ta. Murmushin da bai shirya ba ya saki yana ƙara kallonta, kafin ya waiga inda aka saka mutanen da aka kama da direban cikin motarsu. Tana zuwa ta zagaya ta shiga motar ta zauna mazaunin direba. Idanuwanta ta lumshe tana mai jin yadda motar ta ɗauki shiru. A hankali ta miƙa hannunta wajen kunna rediyon motar ta kunna, sai waƙa ta shiga tashi ta hayaniya irin wannan. Hannunsa ya kai ya kashe, da hannu ya mata nuni da GN na sauraron su fa. Ɗan ƙaramin leɓenta ta taɓe sannan ta shiga bin garin da kallo, tana mai tunanin abin da zai ƙara fitar da ita wata mission ɗin. Ko da suka ƙarasa, kwamfutanta ta ɗauka ta shiga yanar gizo tana binciken abin da ya shafi aikinta hankali kwance. Idan ta motsa daga inda take don ta gabatar da ibadarta ne. A cikin wannan daren suka tashi da tashin hankali. Ɗaya da ke cikinsu da ta tafi ƙasar Spain don baiwa wani attajirin saurayi tsaro, an cin mata. An zo harbe shi rana kusa aka haɗa da ita, inda shi bai mutu ba amma ita a lokacin ta amsa kiran Allah. Wannan lamari ya girgiza su, domin yarinyar ba ta da damuwa, ba ta da ɗagin kai, duk da 'yar wani ce ba ta da wata damuwa da hakan. Haka suna ji suna gani aka shirya gawarta cikin sanduƙi hayan an yi mata likkafani aka kuma naɗe ta da darapo ɗin Nijar, aka saka ta a sunduƙi aka tafi da ita inda za a yi mata sutura, tare da iyayenta waɗanda sai da suka ga sunduƙin ba za su ga gawarta ba. A wannan ranar wajen mutum uku suka ce sun fasa aikin, inda wajen ya rikice da rigima da koke-kokensu. Sun tsorata harbi aka yi, ta tafi shi kenan, sun matuƙar girgiza. Kowacce so take ta samu mahaifinta, ba ta so ta fasa wannan aikin mai cike da gadara. Su sun ɗauki hakan a matsayin gayu da nuna wa duniya su ɗin jarumai ne, amma haka kawai sai a kawo gawar ɗaya? A'a. Bayan kwana 40. To masu saurare, bari mu dakata a nan. Wannan yarinyar sai na ci mata, ba ni mofai. Ban.